Manzonmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1000 kenan da 447. Allah cikin ikonsa ya kawo mu watan Ramadan. Wannan ita ce Juma'a ta farko a cikin wannan wata mai albarka, wato shahru Ramadan al-Mubarak. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, yadda muka ga farkon wannan wata lafiya, Allah ka sa mu ga ƙarshen sa lafiya. To ‘yan uwa, kafin mu yi magana akan abin da khutuba take magana mai taken "Kada ku manta da ‘yan uwanku talakawa a cikin watan Ramadan a wajen kyautatawa da jin kai da yi masu abin da ya dace." Muna da abubuwa a gabanmu da suka dame mu, kuma kamar yadda aka sani, wannan ƙasa to ƙasa ce ta dokin mai baki ya fi gudu. A yau an waye gari a duniya mu ake cutarwa, amma duniya an ba ta hoton cewa mu muke cutarwa, saboda ba mu da inda za mu yi magana. Kuma wannan yana gwada maka cewa yin shiru akan sharri shi ma sharri ne, ko ya ma fi sharrin zama sharri. Shi yasa kullum muke kira ga matasanmu 'yan boko, turancinku ya zama turancin taimakawa Annabi Muhammad da kare addininsa, ba turancin zagin iyayenku da cin mutuncinsu ba, kamar yadda muke gani da sunan gwagwarmaya. Mutum ya ga duk duniyan nan, duk taron mutanen banza, babu wanda ya rena sai malamin addini. Duk da malam ya riga ya wannan aikin, sai dai in ƙyale mu ce in jiki in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Abu na farko da muke tambaya, washin menene laifin al'umman musulmin Najeriya a wajen shugaban ƙasa Bola Tinubu? A lokacin da ya fito da tikitin Muslim Muslim, waɗanda ba musulmi ba suka ce ba za su zaɓa ba, suka yi ta zaginsa, suka ci fuskarsa, suka ci mutuncinsa, suka ma zagi addininmu, duk an yi wannan. Musulmin da suka tsaya masa, suka tsaya tsayin daka, daga ciki akwai malaman addini, daga ciki akwai shugabanni, sarakuna, suka tsaya cewa sai an kai labari. Bayan Allah ya kaddara ya zama shugaban ƙasa, a yau dai a Najeriya an raba mukamai, kaso 75% na mukamai yana wajen waɗanda ba musulmi ba. Kaga wannan cin mutuncin musulmin ne da suka yi maka wahala, da suka tsaya maka. Idan da a wancan lokacin da ba su tsaya maka ba, da baka zama ba. Wai mutum saboda rashin mutunci sai ce malamai suna ci da addini. Babu wanda ya kai ɗan siyasa ci da addini, domin in ba dan addinin ba, da baka zama abin da ka zama ba. Amma in kana so ka gane magana ta, in kana musulmi, ka je ka tsaya takara a Filato, ka tsaya takarar gwamna ko a Rivers. Ashe inda ka ci zaɓen nan, musuluncin aka kalla aka yi me aka zaɓe ka. Kuma a zo a yi maka maganin musulunci ka ce ba ruwanka da musulunci, wannan lalacewa ce daga waɗanda suke 'yan siyasa. Mukan tambayi shugaban ƙasa, wai musulmi me muka yi maka? Kwanan nan kun fito da cewa za a yi zaɓen shugaban ƙasa a cikin watan Ramadana, saboda an kawo shugaban INEC shaiɗani, maƙiyin Allah, maƙiyin manzan Allah, maƙiyin musulmi. Sabon shugaban INEC ga kafirci, ga jahilci, ga ƙiyayya da musulmi, kuma ƙiyayya ta mishi kakatutu a ciki har ba a iya ɓoyewa. Amma haka shugaban ƙasa ya ɗauko shi ya ƙaƙaba. Malaman addini suna ta kira a canja wannan shugaban INEC wanda ya rubuta wa Amerika cewa a kawo mana hari, wanda ya rubuta cewa mu musulmi muna kashe Kirista. Wannan shugaban INEC ƙiyayyarsa ta bayyana gare mu, ba abu ba ne ma a ɓoye. To tunda ya yi wannan sakarcin, sai musulmi suka ce ba su yadda ba, suna neman a canja shi, ko da kuwa za a kawo wani wanda ba musulmi ba, wanda baya gwada mana ƙiyayya, amma dai wannan mai kin mu a canja, don ba zai mana adalci ba. Rashin adalci na farko da ya yi, ya banka wasu irin bala'in biliyoyin kuɗi wai da su zai yi zaɓe. Rashin adalci na biyu, ya saka zaɓen shugaban ƙasa a watan Ramadana. Aka yi masa ca cewa ba a yadda ba. Aka yi wa majalisa ca akan dokar zaɓe cewa a yi gyara kuma a yi canje-canje. To saboda waɗanda suke kiran suna da baki, shugaban ƙasa ya saurare su, an yi gyara. Yanzu wannan dokar ya sa hannu an yi gyare-gyare. Amma kiran da ake yi, wanda shugaban musulmi ke yi cewa a canja shugaban INEC, har yanzu shugaban ƙasa ya yi kunnen uwar shegu. Babanmu, malaminmu, Shugaban Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna jihar Katsina, Sheikh Kaku Musa Hassan, Allah ya saka masa da alkhairi. Babu wanda ya kai su yin wannan shugaban ƙasar. A jiya dai a wurin tafsiri ya gaya ma shugaban ƙasa cewa lokacin zaɓe za ka san kayi faɗa da musulunci, za ka san cewa ka ba musulmin da suka tsaya maka baya. To wannan shine abin da muke nema daga iyayenmu. Mu kaɗai ba ma iya faɗan, sai sun dafa mana, saboda ba yadda za a cuci musulunci mu shiru. A ƙasar nan Najeriya mun wuce kaso 80 bisa 100, amma duk abin da aka tashi mu ne na baya. Kwanan nan aka ɗauki mutane fa aikin soja, manyan sojoji masu mukami. Ka duba jihar Adamawa, ɗaya daga cikin daular Shehu Usmanu, mutum takwas aka ɗauka ko tara, amma ba musulmi ko ɗaya. Bi ma'ana dai kamar Adamawa ba musulmi saboda raini. Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan ba abu ba ne wanda za a yi shiru ba. Mu kira a ƙwari kowa ba, amma mu ma kada a cuce mu, a riƙa yi mana adalci. Abinda haka ke gwadawa, nan gaba za a samu manyan janarori guda takwas daga wannan jiha ba musulmi ko ɗaya. Ka ko ga wannan sharri ne ga musulmin wurin. Kuma ko ina ka je ka duba za ga abin haka yake tafiya. Allah ya gyara zuciyarmu. Abu na biyu, bayan zaluntar al'umma da aka yi, shugaban ƙasa ya fito ya ce in ya yi muku laifi ku yafe masa. Mutum yana nema a yafe masa ne in ya tuba. Allah ya sa malamai za su karanta wa shugaban ƙasa wa shuruɗut tauba, sharuɗan tuba, annadamu alama fata, wanni yato Allah ya uda ila zambin, da dai sauransu har ƙarshe. Shugaban ƙasa, a karanta maka sharuɗan tuba, ba ka fitowa ka ce mu yafe maka a lokacin da ka ƙara mana kuɗin mai ka janye tallafi. Ba ka fitowa ka ce mu yafe maka bayan ka ƙaƙaba mana haraji. Ba ka fitowa ka ce mu yafe maka asibiti ba magani. Mu abin da muke gaya wa shugaban ƙasa, in ka gamsu ba daidai kake yi ba, ka sauka. Kawai ka sauka ka koma Legas ka zauna, a nemi matashi mai ƙwari wanda yake da ainihin competency, yake da cancanta, ya zo ya riƙe ƙasa. Don ƙasashen Afirka ne kaɗai tsofaffi da suka yi expire suke riƙewa. Afirka, kaga mutum a keken guragu yana takarar shugaban ƙasa, sai Afirka. Kaga mutum yana faɗuwa ana taro, yana faɗuwa ana ɗaga shi, wai magana yake ta 2027, ba magana kabarinsa ba. Mafi yawa ba sa magana kabari. Ka shekara 80, saboda yaudarar kai baka maganar kabarinka, kana maganar 2027, ba ma sai in ka kai ba. Allah ka gyara zuciyarmu. To don haka shugaban ƙasa ya ce a yafe masa. Ni dai ban yafe ba. Kila ku kun yafe, amma ni ban yafe ba, tunda yana ji yana gani yana zalunta ta. Bai yiwa mutum ya zo ya matse ni ina ihu bai sake ni ba, yana ka yafe mun. A'a, ban yafe ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Don haka ba mu yafe masa ba. Ku kai wa shugaban ƙasa wannan saƙo: musulmi ba a yafe maka ba. In za ka gyara, ka gyara, musamman cutar da addinin mu ainihin na musulunci. ‘Yan kasuwa, muna da labarin tashin gwauron zabi da kayan abinci suka yi. ‘Yan kasuwa, ku ji tsoron Allah. Lokacin Ramadana lokaci ne da ake sakko da abinci ƙasa don a tausaya bayan Allah, a ƙarƙashin irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama'i. Bai yiwuwa sai Ramadana kaya ya tashi, amma lokacin Christmas a riƙa cewa bonanzan Kirsimeti. Amma 'yan kasuwar musulmi, kun ji kunya. Mafi yawan kasuwancin abinci yana hannun musulmi ne. Suke yin taliya, suke yin fulawa, suke yin shuga, suke yin sauran abubuwa. Bayani ya zo, mun sa kuma an yi bincike, wato tashin gwauron zabi da kayan abinci suka yi, lallai a ɗauki mataki ganin an gyara wannan. Wannan abu na uku kenan. Abu na huɗu, wannan arewacin Najeriya shi kaɗai yake fama da rashin tsaro. Abin da yake bani mamaki har yau shine, ya aka yi sauran yankunan Najeriya suna zaune lafiya, mu arewa ba mu zaune lafiya? Me matsala? Kai ka san akwai lauje cikin me, cikin naɗi. Ba haka nan ba ne. Bai yiwuwa kowa ya zauna lafiya. Najeriya guda ɗaya, amma wani yanki ne kaɗai ke wahalan tsaro. Akwai lauje cikin naɗi. Yau a bullo mana da Boko Haram ya ci rayuka, gobe a bullo mana da 'yan bandit ya ci rayuka, ba a gama ba sai ga Lakurawa, shi ma ya zo ya ci rayukan jama'a. Yau kwana 2 ko 3 a jihar Kebbi, waɗannan Lakurawa masu ƙaryan musulunci sun kai hari wani gari, sun kashe mutum 33, mutum 33 dare ɗaya. Da wannan muke kira ga gwamnatin jihar Kebbi da gwamnatin tarayya, lallai a ji tsoron Allah, a maida abin da yake priority na farko shine rayukan mutane, a yi hanyoyin da za a tsare rayuka, a ba mutane tsaro.
A yi abin da ya kamata. Sannan waɗanda suke fakewa kuma da matsalar da muke ciki, don a arewa ne kaɗai ana kashe mutane, sai wani ɗan siyasa ya amfani da kashe mutanen, shi kuma ya nema wa kansa mutane. Ka duba wannan masifa. Wai maimakon ya taimaki ɗan uwansa a magance matsalar tsaro, waya shi ma so yake amfani da dama a kori wancan. Haka ta faru a Zamfara, haka ta faru a duk inda ka sani. Mutum ya nuna maka cewa in na zama gwamna zan magance matsalar tsaro, sai ka ga cewa gara jiya da yau. Haka ya faru saboda siyasa. To a wannan ma an samu wani ya fito, ina jinsa yana magana cewa wai ana kashe mutane a jihar Kebbi a lokacin da ake bikin kama kifi. Ya kamata idan mutum zai magana ji tsoron Allah, ya tsaya ya ji tsoron Allah, ya faɗi abin da yake shine daidai. Sai da aka yi bikin kama kifi da kwana 2 ko 3, kuma kai baka iya canjawa mutane al'adarsu, kuma kai ka ga yadda al'umma ta taru, al'umma ce da al'adarta, baka iya zuwa ka ce ku daina rana ɗaya duk wa'azinka. Don haka wannan kamun kifi da aka yi a jihar Kebbi baya da alaƙa da kisan da Lakurawa suka yi mutane. Kisan Lakurawa ana yi kafin kamun kifi, kuma bayan kamun kifi ba bari fa za a yi ba, sai an ɗau mataki. Don haka ya kamata a fidda siyasa a cikin wannan, a fidda siyasa. Ba magana siyasa ba ce, magana ake ta rayukan al'umma, magana ake ta ya za a yi a kuɓutar da al'umma daga mummunan yanayin da suka shiga. Don haka kada wani kuma ya alakantar da kashe mutane da aka yi da cewa ana kashe mutane ga wasu can na bikin kama kifi. Allah ya gyara zuciyarmu, a daina haɗa siyasa da addini. Muna yin amfani da wannan dama wajen jajantawa 'yan uwanmu musulmi da wuta ta cinye dukiyarsu a kasuwar Singa. Ana kiyasin an yi asarar sama da naira biliyan 10. Waɗanda wannan masifar gobara ta shafe su, Allah ka maida musu alkhairi, Allah ka ninninka musu ninkin ba ninki, ka maida musu sabon arziki. Muna ƙara kira ga 'yan kasuwa da masu arziki a maida hankali wajen yin watsi da riba da kuma ba da zakka a lokacin da ake buƙatar a fidda zakka. Rashin fidda zakka yana haifar da munanan al'amura, daga ciki hada wannan gobara nan, gobara can, gobara can. Rashin fitar da zakka, rashin ba da haƙƙin Allah, rashin ba da haƙƙin Allah da kuma cin riba. Ɗan kasuwa bai tantancewa tsakanin riba ta halaliya da kuma riba. Duk abin da ya zo hannunsa zai ci. Har ka ji mutum yana "Alhalalu ma halla biyadi", wai halal shine duk abin da ya faɗo hannuna. Ba haka ka'ida take ba addini. Don haka muna kira ga 'yan kasuwa a bambance tsakanin riba da riba, kuma a ji tsoron Allah, domin Allah ya yi alkawari ga masu cin riba, duk mai cin riba ya shirya yaƙi da Allah. Fa'azanu bi harbin min Allah, ku shirya yaƙi da Allah. Wa zai iya yaƙi da Allah? Idan Allah yana iya ƙona dukiyar biliyan 10 a dare ɗaya, Allah yana iya ƙona gari, Allah yana iya kashe kowa, Allah yana iya dakatar da kowa. Shi yasa Allah zai ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu. Allah yana tsoratar da ku kansa. Na haka a ci gaba da fidda zakka, ana taimakawa talakawa, domin sadaka tana maganin bala'i. Allah ka gyara ainihin zuciyarmu, ka ɗora mu akan abin da yake wato daidai. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ta'ala ya shirye da shi, ba ka taɓa samun wanda zai batar da shi. Wanda Allah ta'ala ya batar da shi, ba ka taɓa samun wanda zai shirye da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lalle manzonsa Annabi Muhammad bawansa ne, jakadansa ne. Allah daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi bagiransu da kyautatawa har dai zuwa ranar tashin alkiyama. Ya kai bawan Allah mai daraja, ya kai ɗan uwana musulmi, kana neman ka sami yarda Allah, kana so ka rage kallon ƙiyayya da talakawa ke maka, kana so ka samu addu'a ta bayin Allah wayanda suke talakawa, kowa ya je ya duba abin da Allah ya hore masa, ya iya ɓallan wani abu ya tunkari talakawa da taimako, abinci, taimako abin da za su sha ko sutura ko abin da za su rufa wa kansu asiri. Karkashin faɗin Allah ta'ala, wanda ya ɗau dukiyarsa ya bayar don taimakawa, Allah zai ninka masa ita, wato ta koma ninki 10 har ta koma ninki 700. Allah ka sa mu ne za a ninkawa wannan dukiya ninkin baninki.
Manzon mu Annabi Muhammad ya ce babu wata rana da bayi za su wayi gari, wato babu ran da gari zai waye face Allah yana aiko mala'iku guda biyu su sauko nan duniya, mala'iku guda biyu masu addu'a, wato masu harshen damo. Ɗaya daga cikin mala'ikun zai ce, "Allahumma a'ti munfiqan khalafan", ya Allah, duk wanda ya bayar ka maye masa. Wannan shine addu'ar. Ya Allah, duk wanda ya ɗau dukiyarsa ya bayar, ya Allah, ka maida masa madadinta. Shi ya gama addu'arsa. Shi ko ɗaya mala'ika zai ce, "Allahumma a'ti mumsikan talafan", ya Allah, wanda ya riƙe ya ƙi ba da zakka, ya ƙi kula da iyalinsa, ya yi rowa, ya Allah, ka kawo abin da zai ƙara da dukiyar. Mutum ya je asibiti rana ɗaya a karɓi naira miliyan 2 ko 3 a hannunsa, kaga talafu kenan. Gobara ta zo ta lashi, kaga talafu kenan. Waccan hanya ta zo haka dai. Dukiyar da ka ƙi ka bayar, da za ka ɗauki naira 100,000 ka yi sadaka, sai Allah ya kare ka daga asarar miliyan 100. Mai sauƙi ne wurin Allah. Don haka ɗaya yana cewa, "Allahumma a'ti munfiqan khalafan", ya Allah, duk mai bayarwa ka bashi, ka maye masa, wa a'ti mumsikan talafan. Ɗaya ko yana addu'a, wanda ya matse ya ƙi bayarwa, Allah ka ƙarar da dukiyar. Da wannan nake kira ‘yan uwa, ka mu da rowa, ka mu da haɗama, domin bayan rowa muna da haɗama. To kaji, ɗabi'a ce ta ɗan Najeriya. Yau da wani zai zo yana raba take away na abinci, wani zai ɗau na mutum 10, saboda ai tarbiyyar mu ce 'yan Najeriya, har a Makka haka muke. Sai mutum ya ɗau na mutane 10, kuma gobe zai zuba a bola. Wannan ba daidai ba ne. Wani kuma ya ɗauki naman, ya ɗauke naman ya bar abincin, duk da ba laifinsa ba ne, yunwa ce, bai saba cin nama ba, yunwa ce, amma ba dalili ba ne, ba imani ba ne, ba daidai ba ne. Kuma haka muke. An fada, to an fada ɗin, ba haka muke ba? A kawo take away, wani ya ɗauna mutane da yawa, wani ma yana da abin da zai ci, an kawo abinci ne ga wanda ba su da shi. Ina mutumin da ya zo yana rigima akan take away, aka zare mai kuɗi sama da 100,000? Ya je rigima kan take away saboda ga banza, bai san shi ne banzan ba, aka komai da shi banza. To kaji, ka ga kanka gaskiya, akwai rowa, akwai haɗama. Mutum yana da shi amma yana so ya ƙara, ya kuma ƙara, ya ƙara ƙarawa. Wannan halinmu ne. Ka shaidunku da rowa, ka shaidunku da haɗama da yi wa shaiɗan ɗa'a. Kullum shaiɗan yana cewa in ka bayar, ya za a ƙare ba ka da shi? Ash-shaytanu ya'idukumul faqr, yana muku alƙawarin talauci, yana umartan ku da alfasha. Idan kiɗa za a yi, ya zuba kuɗi. Idan lalata za a yi, ya ba da kuɗi. Shi ko Allah yana muku alƙawarin gafara da falala daga wurinsa. Wallahu wasi'un alimun. Allah mayalwaci ne, Allah masani ne. Ku sani ya ku bayin Allah, wabil infaqi tatabarakul amwal, da ciyarwa ne dukiya take albarka. Shi yasa Larabawan na a Saudiya za ka yi mamaki, wani ya ciyar da mutum 1000 a rana, wani ya ciyar da mutum dubu kaza a rana, shekara ta zagayo kaga arzikin hayya masa yawa. E, wabil infaqi ne tatabarakul amwal, da ciyarwa ne dukiya ke albarka. To kaji, manyan ƙasan nan, yadda ka san makafi, su je su ga yadda ake ciyarwa a can, su dawo nan su kasa yi. Da yawa na sha zuwa gidan abinci in ba da kuɗi, a ce a'a, wani ya ba da kuɗin mutum 1,000. Kawai in fara abin da nake so. Ya ce daga mutum ɗaya zuwa 1000 in sun zo, kawai a sa mai a cikin duk abin da mutum ke so ya karɓa. Kai, na shiga gidan abinci, na yi zaton katin waya ake sayarwa. Ina shiga na ce ina son katin waya, aka ce to tsaya, nan ba katin waya. Na ce to shikenan. Suka ce ai tun da ka shigo. Aka haɗa min abinci iri-iri, aka sa mun shi a take away, na tafi. Duk wanda muke ɗaki ɗaya hotel sai da kowa ya ƙoshi. Na shiga ne fa a kuskurance. Kai, wato malam, marowata ne mu, ko ka ce mayin wata. Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka da ciyarwa dukiya ke albarka. Kuma Allah ya yi alkawari ga wanda ya bayar, in dai za ka ba wasu, to Allah zai baka. Allah ta'ala ya ce wa ma anfaqtum min shay'in, duk abin da kuka balla kuka bayar, fa huwa yukhlifu, Allah zai maye, wa huwa khairur raziqin. Allah shine mafi alkhairin, wato fiyayyen wanda yake azurtawa. Babu wanda zai maka abin da Allah bai maka ba.
Ka rungumi Allah ka zauna lafiya. Wannan alkawari ne daga Allah, kuma shi mai kyauta ne, Allah mai karamci ne. Don haka ma manzanmu Annabi Muhammad ya ba mu labari, ya ce wannan labarin daga Allah ne. Allah ya ce ya faɗa mana: yabna Adam, ya kai ɗan Adam, anfiq, cire dukiyarka ka ciyar, unfiqu alaika, na ma alkawarin zan ciyar da kai. Ya kai ɗan Adam, ka bayar zan baka in ka yadda. Allah ya ma alkawari. To kaji, hadisin yana can cikin Bukhari, hadisi na 5352. Imam Muslim ya fitar da shi a hadisi na 993. Kai, daga cikin abin da wannan wata na Ramadana yake ɓanta da shi akan sauran watanni, akwai muda'afatul hasanat, nunnunka lada, wa fathu babil ihsan, an buɗe ƙofar kyautatawa zuwa ga talakawa. Allah ta'ala ya ba da umarni ga masu arziki, ya ce wa atuhum min malillahi allazi atakum, ku ba talakawa cikin dukiyar Allah wanda ya baku. Kai da ka ga wani mai kuɗin, ka san in ba Allah ba, ba mai mai da wannan mai kuɗi. Wani gashi mummuna amma sai kuɗi, wani gashi ɗan ɗugul, haka dai Allah yake yadda ya so. Wani mutum bai da siffar kuɗi amma sai bala'in kuɗi. To ina ruwan Allah? A to ai ba tsawonka yake sa ya baka ba, ba kuma gajartarka ba, ba kyanka ba. Ka ga wani kyakkyawa amma yana cikin yunwa. Wani tsari sai Allah. To kai bai baka kyau ba? Ai kai ya baka kyau, ya ba wancan kuɗi. Wani kuma Allah ya haɗa mai gashi kyakkyawa gashi mai kuɗi. Wani kuma Allah ya haɗa mai ga muni ga rashin kokobo. Kuma adalci ne shi Allah, ba a tuhumar shi me yasa kai kaza. A'a, idan da Allah ya so duk sai ya yi mu makafi, kuma adalci ne daga Allah, ba a zargin Allah. In ya so duk sai ya yi mu talakawa, kuma adalci ne, ba a zargin Allah. Idan Allah ya so duk sai ya yi mu kurame, kuma ba mai zargin Allah. Amma Allah yana yin kyauta ga wanda ya so ya bashi abin da ya so ya bashi. Ya Allah, muna gode maka akan abin da ka ba mu, muna roƙonka ya Allah cikin falalarka, ya Allah ka kara mana. Don haka ya ku ƴan uwa, a wannan lokaci ne yake buɗe ƙofar kyautatawa zuwa ga talakawa. To kaji wanda Allah ya ce ku ba su cikin dukiyar Allah da ya baku. Da ka ganka da kuɗi, kai ka san ba naka ba ne, kuɗi ne na Allah ya baka ne ya gaya za ka yi. Arziki jarabawa ce, talauci ma jarabawa ce. To kaji jarabawan mai arziki, rowa, ana ganewa ne daga kan iyalinsa. Annabi yake cewa wabda bi man ta'ulu, ka fara da ɗaukan nauyin wanda yake ƙarƙashinka, iyalanka kenan. To kaji, kana da kuɗin da za a ci nama, ka ƙi ba da nama, kai ma Allah ya toshe maka, sai ka ga abin na ɗan shigo ma ɗan kaɗan kaɗan. Amma da ka saki abinci da madara da suga da nama gidanka, ka saki ci da sha, iyali na walwala, kana fita sai Allah ya ninka maka. Eh, kai wa kanka mugunta, kar ka ba su, za ka ga yadda za ka kare. Ko ka ba su kuma ka ga yadda za ka kare. Allah ka taimake mu, Allah ka buɗa mana. Allah ta'ala ya ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustaklifina fihi, ku ciyar cikin abin da Allah ya sanya ku masu tsaro. Da ka ganka da arziki, matsayin mai gadi kake. To kaji, Allah ya wakilta ka ne, istikhlafi ne na Allah, ya ɗora ka ne ya gani, zan baka arziki, zan jarabce ka da wani da wani su matsa maka. Ka gode wa Allah in ka ga ana matsa maka, a can a kira ka, can ma a kira ka. Idan Allah ya ga dama sai ya karɓe abun hannunka ya mai da kai kai ne mai kira. Wata rana ka kira ce switch off, ko ba haka ba? Yawwa, wani ya yi asubanci ya zo gidanka ya zauna a bakin gate, ka ce ya dame ka. In Allah ya ga dama sai ka koma kai ke asubanci gidan shi. Wane ka zaɓa? A yau ma asubanci ko za ka yi asubanci? To ka gode wa Allah. In baka gane ba, a roƙi Allah ya maida ka ka riƙa yin asubanci gidan wani. Ka je gidan wani da asuba, a ce Alhaji bai fito ba, bai ma tashi ba, ca zan jira. Allah ka raba mu da jira. Ya Allah, in za ka ba mu, ba mu da kanka. Eh, mafi yawa in ka ba su ba sa ba mu. Eh, ka roƙi Allah ya baka da kansa. Kaji, shine ka'ida. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka wa zai ba Allah rance rance mai kyau, Allah ya ninka masa ninkin baninki. Allah ya sanya ciyarwa ga wanda ya roƙe ka da wanda ba ya da shi siffa ce daga cikin siffofin mutane masu kyautatawa. Allah ta'ala ya yabi wasu mutanen ƙwarai, ya ce sun kasance Qabla zalika musinina, tunda mutane ne masu kyautatawa. Sannan kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, a dare kadan suke bacci, a lokacin sahur suna yawan istighfari. Kai kuma kana chatting, ana sahur ana roƙon Allah gafara, kai kuma kana kallon TikTok. Kaji, wa fi amwalihim, a cikin dukiyarsu da Allah ya ba su akwai haqqul lisa'il wal mahrum. Allah yana ba da haƙƙi, wato suna ba da haƙƙi na musamman ga wanda ya roƙa da wanda baya da. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce bawa mutumin da Allah ya fi so anfa'uhum linnas, wanda ya fi wa mutane amfani. Wa habbul amali ila Allah, aikin da Allah ya fi so sururun tudkhiluhu ala mumin, jefa farin ciki a zuciyar mumini. Mutum yana cikin rashin halin babu, ka zo ka ce mai ga kaza, je ka ci abinci, ga buhun shinkafa, kai ko mudu ne ba shi. Takshifu anhu kurba, ka yaye masa bakin ciki. Wa taqdi anhu dainan, ka biya masa bashi ko ka kore masa yunwa. To kaji wannan abu sai ya baka mamaki. Wata al'ada wannan daga mutanen Sudan, al'ada ce ta ƙwarai. Lokacin shan ruwa mutum ya tura 'ya'yansa su je su taro mutane akan titi, kowa ya zo gidansa ya sha ruwa. To amma fa mu akwai nau'i na talauci, munan ba akwai talauci. To kaji, ga talaucin zuciya, ga talaucin aljihu. Allah ya gyara zuciyarmu. Ciyarwa yana nuna kana gode wa Allah. Allah ta'ala ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Game da ni'imar da Allah ya ma, ka faɗa da baki, a gani a jikinka, a gani a abincinka da kyautatawarka. To kaji, yana daga cikin godewa Allah ya baka dukiya al-infaqu minhu, ka fitar ka bayar. Allah ta'ala ya ce la in shakartu, idan kuka gode wa Allah, Allah ya ce la azidannakum, lalle zan ƙara muku. To yana daga cikin tawaye mutum ya makale ya ƙi bayarwa, shine wala in kafartum, idan kuka butulce, inna azabi la shadid. Ɗan uwa, saboda yanayi na lokaci da nake harara da kuma Ramadan, mu kiyaye abubuwan nan suna da yawa. Manzon mu Annabi Muhammad ya fi kowa alheri, kuma lokacin da Annabi ya fi taimako shine watan Ramadan. Haka Annabi yake. To kada ku manta da marayu. Marayu, Allah ya zargi wasu mutane, Allah ka sa ba ma ciki, ya ce kalla balla tukrimuna al-yatim. Allah ya ce ku ɗin nan ba kwa girmama maraya. Ƙila kana ciki, ƙila ina ciki. To kenan abin da ake nuna mana, ku zama masu girmama marayu. Shin wannan unguwa ko garin da kake ji na a yanzu, kun yi taro na taimakon marayu ko ba ku yi ba? Kun ba marayu kayan azumi ko har yanzu? Allah ta'ala ya yabo wasu mutane, ya ce au it'amun fi yawmin zi masgaba, ko mutum ya yi ciyarwa a wani yini da ake fama da tsananin yunwa. Wa zai ciyar? Yatiman za mu ƙaraba, maraya wanda yake ɗan uwansa ne na jini. To kaji, a da idan mutum ya mutu ana rige-rigen kwashe 'ya'yansa a ɗau nauyinsu, amma a yanzu wa bai ɗaukan nauyin 'ya'yan ƙaninsa, ƙani bai ɗaukan nauyin 'ya'yan wansa, sai a bar uwa da 'ya'ya tana bara, tana yawo a tozarce, a wulaƙance. Ya za mu zauna lafiya? Ta ina? Mutum ya mutu bai bar komi ba, ka bar matar da 'ya'ya, inda ya bar kuɗi sai ya zo ya zauna, ni ne babansu. Maƙaryaci, kai ne mugunsu dai. Allah ya gyara zuciyarmu. Allah ya yabo su mutane akan ciyar da abinci, ya ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, yana ciyar da abinci ba wai bai so ba, Yana kallon madara mai kyau zai ɗauka ya ba wani, yana kallon shinkafa ya ɗauka ya ba wani, yana kallon naman kaza mai kyau ya ɗauka ya ba wani. To kaji, wa yake ciyarwa? Miskinan wa yatiman wa asiran. A ba miskini, a ba talaka, a ba wanda yake ɗaurarre. Wai musulmi ba sa zuwa prison suna ziyarar waɗanda aka ɗaure, wanda ba musulmi ma suke zuwa suna ziyara, wani ma a canja mai addini. Mun sha gani. Don mutum ya yi laifi, ba mu ce laifin da ya yi aka kulle shi daidai ba ne, amma tun da Allah ta'ala ya ambaci taimakon ɗaurarre, to kenan ya nuna ma hakan addini ne. Wata rana mu kai ziyara prison, mu yi musu nasihohi, mu jawo hankalinsu cewa abin da kuke ciki jarabawa ce, sannan ku gyara halinku nan gaba, kar ku yi abin da zai dawo da ku a nan. Mu nuna musu girman Allah da mahimmancin ɗan adam in ya zama na Allah, sannan muna da taimako mu basu. To amma ina, ba ruwanmu, sai waɗancan asibiti ma waɗancan, gidan yari waɗancan, gidan marayu waɗancan. Amma kuma muna cewa muna musulunci. Ka je ka duba tarihin musuluncin manzon Allah. Ya annabi ya musulunci? Maraya nawa annabi yake riƙewa? Shi yasa annabi ya ce da ni da mai ɗaukar nauyin maraya haka muke a aljanna. Kai yanzu kana da wata sallar da zaka yi ka yi haka da annabi a aljanna? Kana da wani aiki da zaka yi ka zama haka da annabi a aljanna? Kana da shi? Amma annabi ya ce na lamunce mai ɗaukar nauyin maraya mu yi haka a aljanna, ga ka faɗa ta ga ka faɗarsa. Amma ina, ka tambayi kanka, maraya nawa kake ɗaukar nauyi? Wace makaranta ka taɓa zuwa ka ce a baka sunan marayu, ka biya kuɗin makarantarsu ko ka ba su abinci? Kai wani ma na marayan zai cinye, na shi bai ishe shi ba. Kai ma an jima kaɗan ‘ya'yanka su zama marayu. Allah shi ne Allah. Allah ka gyara zuciyarmu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kana so zuciyarka ta yi laushi, kana son ka samu biyan buƙata, to ka tausaya wa maraya, ka shafi kansa, ka ciyar da shi daga cikin abincinka, zuciyarka za ta yi laushi, bukatunka za su biya. To kaji, Allah ka samu ne za mu yi. Muna tuna wa ‘yan uwa az-zakatu zaka. Ramadana ya zo, ba Ramadana ba ne kadai lokacin zakka, amma mutane na ƙoƙari da Ramadan. To lokaci ya yi da za a ba da zakka. Ita wannan zakka daga cikin abin da take yi, tana taka rawa wajen gyara ɗaiɗaikun mutane da gyara gari, ka muharabatul faqr, kamar yaƙar talauci, wal batala, da zaman banza. Idan aka samu mutumin kirki aka ba shi zakkan miliyan 2, sai ya kama kiwon kaji ko kiwon kifi. Idan aka samu wawa, sai ya ƙaro aure. A ƙware kuwa, idan aka samu mai hankali aka ɗau miliyan 2 ko miliyan 1 aka ba shi zakka, sai ya siyo 'yan tsaki yana kiwon kaji, kafin wata shekara shi ma fara fitarwa. Amma idan bugagge ne, sai ya ƙaro mata, ai zakka na samu yanzu na ƙara aure. Ka ƙaro aiki. Ƙara aure ba laifi ba ne, amma ya kamata mutum ya yi tunani kafin ya ƙaro aure, ya san me yake yi. Bai yiwa mutanen musulmai da hankali kan ƙara aure. Da kaji mai tallan magani yana tallan maganin jima'i, wannan lalacewa ce cikin al'ummarmu. To da an san aikinmu ba daidai ba ne. Ya kamata mu yi tunani, mu yi abin da zai fishe mu, mu kama sana'a, mu tashi tsaye mu yaƙi talauci. To kaji, akwai talauci na ƙaddara, akwai talaucin da ka ɗauka ka yafa wa kanka. Shi yasa za ka ga a cikin mai bara mutum 10 cikin Hausawa masu bara, tara ƙarya suke yi. Ba su cancanta ba, ba su da cancantan bara. Don kana da hannu ɗaya, hannu ɗaya baya aiki ne? Makaho nawa yake da digiri, ya yi karatu, yana koyar da addini ko ilimin zamani? Mu kawai muna ɗaukar duk wata ƙaramar i'aƙa da ka ɗan samu wata 'yar matsala kamar wani lasisi ne na bara. Kai wani fa ciwo kawai zai ji a sa mai bandeji, kafin ciwon ya warke ya tara kuɗi. Eh, haka muke, saboda muna kwalliya da bara. In an zage mu an zakka da kake ganinta wani alkhairi ne wajen kauda ƙiyayya Tsakanin masu talauci da masu arziki. Sannan tana tsarkake dukiya, ana rage gobara da yawan bala'ai. Shi yasa Allah ta'ala cewa miskini, fakiri, sai miskini, sai wanda yake aikin karɓo ta da raba ta ko yin aiki a kwamitin zakka ɗin, da wayanda ake lallashe su musulunta sai a ba su zakka, da wayanda suke bayi a ba su zakka don su fanshi kansu, da wanda ya ci bashi, bashin ya ainihin nutsar da shi, to shi ma a ba shi zakka. To sannan ana ba da zakka ɓangaren fi sabilillah, shine masallaci da makaranta. Amma ba a zuwa nan gurin sai an gama da mutane. Bai yiwa bar mutane da yunwa ta gina manya-manyan masallatai. A'a, ba haka karatun yake ba. A koma a duba. Daga ƙarshe, abubuwan da za ka yi don ka samu alkhairi a ranar tashin alkiyama a cikin wannan wata, akwai tafdiru sa'im, ciyar da mai azumi, ko da da ƙwaron dabino ne. Amma dai nan ana so ka bashi a tsaye ba ma ta yassara wa tawaffar, abu mai daɗi, ka yi abinci mai daɗi, ka kira wanda ba ya da shi ya zo ku ci, ko kuma ka kai masa gida. Domin lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Aljanna Allah ba ka samuwa da sauƙi sai kun ɗau abin da kuke so kun bayar. Wa ma anfaqtum min shay'in, duk abin da, wa ma tunfiqu min shay'in, duk abin da kuka ciyar Allah yana sane. To kaji annabi ya ce man fatara sa'iman, wanda ya ba mai azumi abin shan ruwa yana da irin ladarsa. Kenan rana ɗaya kana iya yin azumi 100 idan ka ci da mutum 100. Abu na biyu, iyaye a kyautata musu da dangi. Allah ta'ala ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, allazi tasaaluna bihi, wanda kuke magiya da sunansa, amin dan Allah ko a bari dan Allah. Wal arham, sannan ku tsare dangantaka. Kana nan Abuja kana yin bulbul, kana ci, kana jin daɗi, to sai ka riƙa tunawa da danginka, ko da 5,000 5,000 ka bi su da ita, ko 10,000 10,000, ko 20 20, gwargwadon abin da Allah ya hore maka. Ka riƙa tunawa mahaifiyarka kafin kai wa kanka cefane na Ramadan, ka yi na mahaifiyarka, ka yi na mahaifinka, ko har yanzu kana jira sai ta kira a waya ta roƙe ka? Har yanzu kana jira mahaifiyarka ta sa a kira ka a waya, wane jiya ban sha ruwa ba, anya haihuwarka ta yi rana? Ya kai ɗan uwa, kafin ka fara wa kanka, ka duba ka ga mai ɗan adam ke buƙata, musamman ita mai shekaru, musamman shi mai shekaru, me yake buƙata? Ka shiga kasuwa ka sai duk abin da take so ka ajiye mata. Sannan ba alfarma kai mata ba, ta karɓa ta ci ma ta taimake ka ne, alfarma taimaka. Ba ka da abin da za ka yi wa mahaifiyarka ko mahaifinka ka biya su, ba ka da shi, ba ka yi wannan arzikin ba, ko da duniyar nan taka ce. Don haka iyayenka ka taimake su, su karɓa ma alfarma su taimaka. Kowa yi da gaske ya kula da iyaye, ya kula da dangi. Daga ƙarshe muna roƙon Allah ya zaunar da ƙasar mu Najeriya lafiya. Waɗanda suke cinno mana fitina kala kala, ba mu san su ba, amma Allah ya san su. Duk wanda yake da hannu wajen fitinar da muke ciki a arewa, Allah ka yi mana maganinsa, Allah ka mai da fitinarsa a kansa. Waɗanda suke shiga suna fita don ganin ba mu zauna lafiya ba, Allah ka hana su barci, Allah ka hana su zaman lafiya. Allah ka zaunar da yankin nan lafiya, ka zaunar da ƙasar nan lafiya. Allah ka shiryatar da mu, ka gyara zuciyarmu. Wannan azumi da muka shigo na Ramadana, ya Allah kai ka kawo mu lafiya, muna gode ma. Ya Allah ka hore mana abin da za mu ci mu sha na halal. Allah ka hore mana abin da za mu ci mu sha mu yi ibada cikin aminci. Ya Allah ka tsare mu daga haramun ko mun daɗinsa. Allah ka tsare mu daga haramun. Allah ka gyara zuciyarmu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.